Na ji Kwamar Sa'idu Sambo Kaftan yana cewa matsalolin tsaro yadda ake kururuta su a jihohin Arewa, abin bai kai haka ba. Na je na ba da labarin ya tafi wasu jihohi a cikin kwanaki 10, su Taraba, su Kebbi da makamancin shi. Kuma batun nashi zai gazgata ne, ambassador, idan aka kalli wannan buƙata da Majalisar Dattawan Najeriya ta kawo cewa a hana ko a yi suspending, a dakatar da gangamin yaƙin neman zaɓe a wasu jihohi takwas. Daga ciki aka ce har da wasu yankunan jihar Kano. Shine mutane suke mamaki. Kai ambassador, a matsayinka na masana harkokin tsaro a Najeriya da siyasa, ka yadda kamar matsalolin tsaron nan yadda ake kasu ba su kai haka ba, kawai dai neman a ɓata wa yankin arewacin Najeriya suna ne?
To, kusan ni ma zan yarda da maganan shi comrade, saboda na ga maka a baya lokacin da ake bala'in tashin hankali ƙarshe-ƙarshen gwamnatin Muhammadu Buhari, campaign na 2003 ɗin nan, wallahi da ni aka yi yawon local government, local government jewa
Jihar Zamfara.
Kuma lafiya lau aka yi aka gama. Kuma yanzu ma ana ganin abu an ɗan samu sauƙi a kan baya. So ni ban ga dalilin da ya sa za su ɗauko wannan zancen ba. Kwanan nan ina gaya maka, shi ne ba shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, Nuhu Ribadu, yana magana an samu ci gaba a harkan tsaro. To kaga ko wannan kalman da yanzu 'yan Senate suka yi, kaga kamar tonan silili ne ga gwamnati. In kuma ba haka ba, akwai wata manufa da suke shirya, wani kitimurmura da suke so su yi lokacin da in zaɓe ya zo, inda tun yanzu suna cewa dole sai Tinubu ya yi shekara 8. Da wannan kalman dole sai ya yi shekara 8, ga alamun ya fara bullowa. In ka duba ma dokokin zaɓen, akwai wani section na 63 da na gani ɗazu 'yan jarida suna sharhi a kai, shi ma ya nuna cewa gaskiya akwai zalunci, akwai alamun za a tafka maguɗi na fitan hankali a wannan abun, in dai 'yan majalisan ba su gyara ba.
To ambassador, wasu 'yan Najeriya suna cewa kamar inda gaske gwamnati tana so ta magance matsalar tsaro, za ta magance, tunda ya ga shi kai da kanka kana cewa ka yi rakiyar gwamna a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara, kun karaɗe yankuna ne da suke da matsalolin tsaro, kuma kuka je kuka gangamin yaƙin neman zaɓen, kuka dawo lafiya, kuma aka jefa ƙuri'a. Kuma baya ga haka, ambassador, wasu 'yan ƙasa suna cewa fa irin su Bello Turji, su Dogo Gide da makamancinsu, an san inda suke, an san wuraren da suke zirga-zirgar su, don me yasa ba za a far musu kuma gwamnati ta magance wannan matsalar ba? Kai me ra'ayinka akan wannan ra'ayin?
Wannan maganan haka ne, kowa ya san inda suke. In ka duba ma, in suka je suka kwashi yara ma, ana jin da su, ana biyan kuɗi. Duk abubuwan da labaran da suke zuwa mana kenan. Abun is so unfortunate da harkan tsaron ya taɓarɓare, ya lalace, da ba a so ma ya ƙare. Abun ya zama kamar wani kasuwanci, kamfani ne dai aka buɗe a cikin security cycle ɗin. So duk da dai akwai alaƙa da su, har ana magana da su, akwai wani abun mamaki da ya faru. Akwai sanda aka kidnapping wani retired colonel da na sani. Waya aka yi musu suka dawo da shi ba tare da aka biya wani diya ba. So in ka duba irin wannan abun, sai kanka ya ɗaure, ka ga ya aka yi irin wannan abubuwan suke faruwa. Kenan akwai wani alaƙa ne ko kuma akwai wani dangantaka ne, ko akwai masaniya ne tsakaninsu. To in kana jin irin wannan abubuwan, dole ka dinga zargin waɗansu jami'an gwamnati suna da sa hannu a irin wayannan abubuwan. Amma yana tabbatar maka, in ba dai wani mugun nufi suke da shi akan harkan zaɓe ba, babu dalilin da zai sa a ce wai a sauke kamfen a wurare ka. Ai na ga maka, ko kwana 3 ba a yi ba, an yi taron gangami na wani ɗan majalisa, reps ne ma, ɗan majalisar tarayya na area biyu, ana ce mishi Betara. Wallahi kaga al'umman da suka taru a wannan yankin, kuma wannan yankin yana cikin yankin insecurity ɗin. Me yasa ba a samu matsala ba sai lokacin da in zaɓe ya zo ko kuma lokacin kamfen ɗin? Saboda shi ya zauna lafiya. Duk wani sanata ko rep da kaji yana faɗan haka, bai zauna lafiya da mutanensa, bai yi abin kirki ba. So bari su samu hanya su noke. Sorry, ana kiran sallah, ina kusa da masallaci.
Eh, muna jin ka, muna jin ka, muna jin ka, ambassador, muna jin ka.
So in ka duba, yawanci wanda ba su taɓuka abin kirki ba, wanda ba sa ma iya tashi su kawo motion a kan matsaloli a mutanensu, To, irin wayannan ba su da abin cewa.